بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah ta'ala, mai kowa mai komai, mai girma da ɗaukaka, mai rahama, mai jin kai, wanda cikin yardarsa da amincewarsa ya ƙaddare mu da ganin wannan dare, daren Juma'a, wanda watan Ramadan yake da kwana 24 yau na shekarar 1447, kuma yana daidai da kwana goma sha nawa? Yana daidai da 13 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, shekara ta dubu biyu a ta ɗari ta dubu biyu da nawa? Da 26. Ci gaba da karatunmu a cikin littafin Allah ta'ala, karanta shi tare da fasara shi bisa ga bin tsarin fasarar magabatanmu. Muna cikin sura mai suna Suratul Mujadala, yayin da muka karanta ayoyi kaɗan a ciki. Ayoyi na muka karanta? Aya ɗaya ko? Jiya Allah bai ba mu damar dawowa ba saboda ruwan sama. Muna gode wa Allah ta'ala da ya yi mana ni'ima ta ruwan sama. Allah Ubangiji ta'ala ya sanya wannan ruwan sama mai albarka mu ne. Allah ya sa ya zama shine sanadiyar tafiyar da dukkan cututtuka da suke damun mu, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Ya Ubangiji ta'ala, muna roƙonka wannan damana sabuwa da ta fara sauka daga jiya, Allah muna roƙonka ya Allah, dukkan sharrukan da ke cikin wannan damana, Allah kar ka nuna mana su. Allah ka magance mana matsalar su. To za mu karanta aya ta biyu ko alarma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم، إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم، وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا، وإن الله لعفو غفور.
Aya ta biyu a cikin wannan sura mai suna Mujadala. Allah ta'ala ce allazina yuzahiruna, waɗannan da suke yin zihari, wani abu da ake kira zihari, ala wazn yuqatiluna. Shi yuzahiruna yana akan ma'aunin yuqataluna, wato yufa'aluna. Wannan tasrifi ne. Wa fi qira'atin bi alifin, wata qira'a a sa alif baina za'i wal ha'i, tsakanin ha'un da za'un, kama ce yuzahiruna. Al khafifa, a sanya ta mai sauƙi, ba da tashdid za'i, bayan an yi maya'un, bayan an yi maza'un shadda, an masa ƙarfi. Wannan kuma abu ne da ya shahi masu ƙira'a, su suka san abin da ake faɗa yanzu. Wa fi qira'atin, a wata ƙira'a kuma, bi tashdidi za'i, za'un a sa mai shadda, wal ha'u, shi ma ha'un a sa mai shadda, a ce yazzaharuna, yazzaharuna. To kun ga wata ƙira'a kenan, kar ka ji wani na yi ka ce bai da kyau ba. Asaluhu yuzhiruna, asalin su kenan. Udige mata ta'u, sai aka shigar da ta'un fi za'i cikin ya cikin za'un. Wal mawdu'u sani kazalika, shi ma wuri na biyu haka yake, domin an ambace shi so biyu. To waɗanda suka yi zahari minkum, suka yi wa matansu zahari, suka shabbaha matansu da wani abu nasu na harama, suka kamanta su da iyayensu a wajen wani abu, suka ce in sun yi kaza kamar sun yi da uwarsu, bayanki ya zama kamar bayan uwarshi, sai faɗi haka, ƙirjinki kamar ƙirjin uwarshi, ya faɗi haka. Wato ma'ana in ya yi wani abu da ita Kamar uwarsa, ta zama kamar uwarsa. To wannan abin shi ake kira zahari. Don haka Allah ya ce waɗanda suka yi zahari minkum daga cikinku, min nisa'ikum daga min nisa'ihim daga matayensu, suka shabbaha matayensu da wani abu na iyayensu. Ma hunna ummahatihim, su kan ba iyayensu ba ne. Kaga kawai kiɗin girbi ne kawai suka yi, su ce kaza kamar uwarsu, ke ya ce ke kamar uwarshi, to ba iyayensu ba ne. In ummahatuhum, babu wasu waɗanda za a iya kiransu iyayensu, illalla'i waladnahum, sai waɗannan da suka haife su. Ba su da wani uwaye in banda wanda suka haife su. Dan mutum ya kamanta matarsa da wani abu na uwarshi, to ba dai uwarshi ba ce, ba ta zama uwarshi ba. Akwai wanda ke cewa in ya kwana da ita ki ya kwana da uwarshi, in ya sake kwana da wance ya kwana da uwarshi, ba uwarshi ba ce. Kawai ya faɗi shirme ne kawai yake faɗa, abin da ba ya da asali a cikin addini. Ubangiji ta'ala ya ce illalla'i waladanahum, sai waɗannan da suka haife su, su kaɗai ne iyayensu. Wa innahum, su kuma mazaje biz zahari da yin zaharin nan, la yaquluna munkaran, suna faɗan abun da ake kyama, min alƙawli na zance, wa zura, kuma suna faɗa ƙarya, ai kaziban ƙarya ce. Wa inna Allaha la'afuwun gafur, lalle Ubangiji ta'ala mai yafiya ne sannan mai gafara ne lil muzahir ga wanda ya zahari bil kafara, amma ta hanyar ya zo ya yi kafara. Wanda duk ya ce daga yanzu wancan in ya sake kusantar ta to kamar ya kusanci uwarsa, to ya za a yi yanzu ya ci gaba da kusantar ta? Sai ya kafara, sai Allah ya yafi masa waccan magana wadda ya aikata. A nan ciki akwai ƙa'idojin fiƙihu da ya kamata mutane su rinka fahimta. Idan Allah ta'ala ya kawo abu, ya kawo hukunci, wani hukunci zaka ji shi kai tsaye, wani hukunci zaka ji shi akwai neman ya za a yi ka fahimci abin da ake nufi. Ana nufin duk mutumin da ya kamanta matarsa da uwarsa, kuma kamantuwa yana nufin yadda uwarsa take haramun a wurinsa, to haka matarsa ita ma ta zama haramun a wurinsa. To aka ce to ƙarya yake yi, ba gaskiya ya faɗa ba, domin matarsa ba uwarsa ba ce, kuma ba za ta taɓa zama uwarsa ba. To amma kuma ba zai koma mata ba sai ya yi kafara. An fahimci wannan? Saboda haka to mazaje su nisanci wannan abu. Mu alhamdulillah dama mu al'adunmu na Hausawa ko baƙaƙen fata ba mu cika yin haka ba. Su can su suke yin haka, jajjaye da sauran makamantan irinsu. To mu ba mu cika yin irin wannan kiɗin girbi ba. Mutum ya ce in ya yi kaza yanzu ita kamar uwar shi take, saboda haka yadda ya nisanci uwar shi, ita ma yanzu ya nisanci ta, ba shi ba ta. To kada mutane su ɗauka wai saki ne na har abada, mu'abbadatu tahrim. A'a, yana da kafara, in aka kafara shikenan sai a koma. Sai Allah ya ce wallazina
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا.
Na'am.
ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير.
To yanzu Allah sai ya saukar da hukunci dalla-dalla ga waɗanda suke yin irin wannan. Yanzu ya yi abin da ya dame shi, ya za a iya ci gaba da amfani da matar shi? To sai Allah ya kawo mara maslaha. Maslaha ita ce kawai ya yi kafara. Shikenan, in yi kafara sai ya ci gaba da riƙe matarsa, ba wani gyaran aure da za a yi masa. Ba za a ce a je a sake gyarawa ba tun da da an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. A gyaran shi ne ya yi kafara. Allah ya ce wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, waɗannan da suke yin zahari daga matayensu, summa ya'uduna, sannan su sake komawa matan bayan da sun faɗi lafazin da zai nisantar da su da matan, to sai su koma lima ƙalu ga abin da suka faɗa farko, su dawo suna so su warware. Ai fihi, su dawo a cikin sa, bi an yukhalifuhu, su saba ma abin da suka faɗa, bi amsakil muzahir, ta hanyar riƙe wadda aka yi zahari da ita, minha allazi huwa maqsudu zahari, wanda yake shine ake nufi da zahari, min wasfil mar'a bit tahrim, Na mutum ya siffanta matarsa da wani abin da ya haramta a gare shi. Wasfil mar'a bit tahrim, idan mutum ya siffanta matarsa da abin da ya haramta a gare shi, to ga yanda zai yi ya gyara, shine ya zo yayi kafara. Idan yayi haka to shikenan ya warware wannan. To ya za a yi kafara? Sai Ubangiji ya ce fata hariru raqaba, shine mutum ya yanta wuya, ma'ana ya yanta bawa, ya yanta bawa ko baiwa. Ai itaquha alaihi, wato yantawarta a kansa, tana a kansa. Min qabli an yatamassa, kafin ya shafi wannan mata tashi, to ya tabbata cewa ya yanta bawa, wato ya yanta wuya. To sai shi kuma wuyan da za a yanta, shin ko wani irin bawa aka samu sai a saya a yanta, ko wace iriyar baiwa aka samu sai a saya a yanta, ko tana da sifa? Tana da sifa. Ya ce tana da sifa. Min kaula an yata masa, ko kafin ya shafa, bil istimta'i, ta hanyar yana so ya ji daɗi da ita, wa bil wada'i, ko kuma ya zo ya waɗa'inta ya take ta. To sai ya yanta wuya kafin ya ko ya taɓa jikinta ya ji daɗi kaɗai, ba zai taɓa ba sai in ya yanta wannan wuya ɗin. Zalikum, wancananku, wato wannan abin da ake gaya maku, tu azu nabi, ana fai maku wa'azi da shi ya ku bayan Allah. Ku bi dokokin Allah, ku riƙe dokokin Allah ta'ala. Abin da Allah ya hane ku ku hannu, abin da ya umarce ku ku umartu. To wannan shine tsari na taƙawa, kuma wanda zai sa mutane su zauna lafiya. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah mai ba da labari ne game da abin da, wato game da abin da kuke aikatawa. Ka san wanda zai ba da labarin ka, wanda ya san ka ne. Wanda bai san ka ba, za a yi ba da labarin ka? To Ubangiji ta'ala mai ba da labari ne game da abin da kuke aikatawa ya ku bayan Allah. Don haka ku ji tsoron Allah. Idan kun yi zahari wa matanku, ku tabbata ba ku ci gaba da riƙe su ba har sai kun yi kafara. To yanzu wani ma za a samu ya saki matarsa saki uku, amma kuma ya ci gaba da riƙe ta. Kun ga mutane iyakar ta'addanci kenan. Yana cikin layin 'yan ta'adda. Duk wanda ya saki mata saki uku sannan kuma ya ci gaba da zama da ita, to lalle tabbas ɗan ta'adda ne. To ga wanda ya yi zahari, an ce lalle ya yi kafara sannan ya koma wa matar, sannan ya sake koma mata. To Allah yana sane da abin da kuke aikatawa. In kun yi ɓoye kun ƙi bayyanawa, Allah yana sane. Haka wanda ya saki matarsa ɗaya aka shirya, ya sake yin wani saki ɗaya aka shirya, wata rana sake yin ɗaya, to shikenan an gama shiri, shiri ya ƙare, babu sauran shiri ga wanda ya saki matarsa ɗaya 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 har guda uku. Shirin da za a samu nan gaba yana da sharaɗi, hatta tankiha zaujan gaira, sai ta auri wani miji wanda ba shi ba, sannan in ta hito daga wancan mijin ba tare da wani kulumbotan shi ba ko wani shirye-shiryen shi, sannan ta dawo mashi idan yana buƙata. Wannan shine dokokin Allah maɗaukin sarki. To Allah alimin masani ne. Wa in waɗa almuzahira, idan ya taki wanda ya zahari ita ƙablal kafara, kahin yayi kafara sai wato wani sha'awa ya ɗibe shi sai ya hau mata, istaghfar Allah, to ya nemi gafarar Allah, ya je ta istighfar, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, ya riƙa gamawa har da kuka saboda yayi babban laifi. Wa amsik anha, sannan kuma ya kame gabarinta, ya bari hatta ya kafira, har sai yayi kafaran nan, sai yayi wannan kafara, kafaratan wahida, kuma kafara ɗaya zai yi. Kun ga wannan ilimi ne, ba yana fasara aya kawai kaɗai yana wucewa ba, a'a, sai ya kawo ahkamu shar'iyya a cikin aya na abin da zai faru. Mutumin da ya zahari da matarsa, ya ce in ya sake yin kaza da ita, ya yi da uwarshi, ko kaza nata yadda ya na uwarshi ya haramta, haka shi ma nata ya haramta. To yanzu ta nisanta da shi, sai yaushe? Sai ya yi kafara. Tunda yanzu ya yi marmari ya dawo, ya ma ya dawo da ita, to sai ya yi kafara. Kafara nan da za a yi shine ya yanta baiwa, wato ya yanta wuya. In an ce yanta wuya, ko namiji ko mace. To idan bai samu damar yanta wuya ba, sai kuma shedan ya tura shi sai ya faɗa mata, Sai ya sadu da ita. To yanzu kuma ya ƙara yin laifi, ga wancan laifi, ga wani laifi. Yanzu wannan laifi na biyu da ya yi, istighfari kaɗai ne magani shi, ba abin da zai yi. Wancan laifin da yana nan, amma yanzu tun da ya yi na biyu sai ya dinga istighfari. Wanda kuma yake istighfari, to shi bai da tabbas an yafe ko ba a yafe ba. Saboda haka ya dinga yana damuwa, ya sa astaghfirullah alazim. Ka gan shi duk inda ka gan shi bai da sukuni, saboda ya tabka laifi bisa laifi. To sannan kuma ya ci gaba da kame kansa daga matar, kai sake matsata har sai ya yi waccan kafara. Kafara guda ɗaya zai yi, ba kafara biyu zai yi ba, kafara ɗaya zai yi. Wata ƙayyidun raƙaba da aka tsaida, wato sha'anin yin kafara aka ce sai da raƙaba, wato wuya, bil muminati, an tsaida shi, an ce sai wuyan mumina, wato sai bawa mumini, banda bawa wanda ba mumini ba. Kama fi kafaratul qatl, kamar yadda yake cikin kafarar kisa, bawa ake samun mumini. Fi suratul nisa'i, da ya zo a cikin suratul nisa'i, bi hamlil mutlaq alal muqayyad, ta hanya a ɗauki abin da aka saki ba a yi mai iyaka ba da wanda aka yi mai iyaka. To ƴan uwa, abin da muke so a gane, duk wanda ya kamanta matarsa da wata, uwarsa ko ƴarsa, waɗannan ai duk muharramai ne a wurin shi. To ba zai sake kusantar ta ba. Yanzu ta nisanta a gare shi. In yana son ta dawo ta zama mallaka shi cikakkiya, matarsa ce, sai ya yi kafara. To in kuma bai samu yin kafara ba, sai ya sadu da ita. To yanzu laifi ya zama biyu, ga wancan ga wannan, ga na kafara ga na istighfari. Ya ta istighfari, sannan kuma ya nisar da kansa da ita har sai lokacin da ya kafara. Kuma kafaran nan an ce sai da baiwa mumina, wato sai da mumini ko mumina. Muna fata an fahimta ba. To tunda ba aikin mu ba ne wannan, za ka ga mutane ba ma su damu da wannan karatun ba, saboda wani ma bai san ma me ake ni da zahari ba. Saboda to ai ba aikin mu ba ne mu. Allah Ubangiji ta ala ka ƙara nisantar da mu daga duk abin da ka haramta. Sai Allah ya ce mu wa man lam yajid.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا.
Na'am.
فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا.
Gaskiya ne.
ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم.
To yanzu an ba mai zahari hanya ta farko yanda zai ya koma wa matarsa shine kafara. Ita kuma kafara ɗin nan an zaɓi abin da ake so yi, shine ‘yanta wuya. Bawa ake so ka ‘yanta, ba a son komi. Matakin farko ba a son komi. To wanda ya tashi yana so ya ‘yanta bawa, babu bawa yanzu, kamar yanzu ƙaddara wannan abin ya faru kamar yanzu, ina za ka samu bawan da za ka ‘yanta? A don Allah faɗi, ina za ka samu? Na? Ai ba ma da wuya ba. Ai in kace da wuya kenan ma ana iya samu. To ai babu bayan. Babban malaminmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yake cewa lokacin da yake cewa ba bayi, ya ce ba inda yake shakka sai gidan sarkin musulmi. Ana nan sai wazirin Sokoto sai ya ta bayani, ya ce bayan da muke da su shigowar Turawa a Najeriya duk sun yanta su, alkawarin da aka yi aka rubuce cewa ba sauran bauta a Najeriya. Ya ce da ya ji waziri ya faɗa haka sai ya ƙara samun fawa, yana cewa babu bayi, wato babu bayi a nan ƙasar, ba mu da sauran bayi wanda za ka sauka yanta. Aka ce malam, to waɗanda ke gidan sarakuna wai ce su suka sani. Ba magana ta hukunci, an riga an yi hukunci. So wanda ya ci gaba da riƙewa gidan sarki ya ce shi ga bawan shi wani, ko wani gidan sarakuna, manyan sarakuna arewa yanzu haka ba ka rasa bayi da za a ci ma waɗancan bayan sarki ne, amma mata ake samu.
Ba su aiki ba.
Eh?
Ba su aiki.
Yawwa, mata ake samu.
Ba su aiki, akwai maza amma ba su aiki.
Amma ba su aikin bauta. To ana saidawa? A to kaga babu su. Ai siya aikin bauta.
Sai dai kiran, sai dai a kira kamar irin ai wani asali
E, bawa ne. To in asali na bawa ne, yanzu na zama ɗa, to ni asali?
Ka zo kana asali na bawa ne, to yanzu ni ɗa ne. To daga nan kuma sai mi? Suka ce aure na.
Ba su ka bace.
Kamar yanzu a samu wani babban malamin sunna yana wa'azi, ya kaga shi nan asalin shi bawa ne.
To ai ana ga wata wannan ai kaga yanzu har mulki ma suna yi.
Yau to kaga ma suna mulki.
Ka gani?
Suna mulki. Da su ne aka ɗiba ana sawa makarantun boko. Sai nan da nan sai su zama wani abu. Sai a naɗa shi sarauta. Bawa ya zama hadisin annabi rahama, an talidal amata rabbataha. Kaga baiwa ta haifi uwar gidanta.
To malam, shi wancan hanyar guda ko da ke za ku ke ba
Shiwa?
Malam.
Wancan mutumin? E, ba shi haka nan wancan mutumin kawai. So malam dai an tambaye shi na gidan sarki ya ce su suka sani. Balantana wani shi shi kaɗai shi ya sani. Amma dai an yi hukunci babu dai bayan da zaka saya. To yanzu an ce fa mallam ya jid, wanda bai samu raƙaba, bai samu bawan da zai saya yanta ba, shi ya zai? Sai Allah ya sassauta masa ya ce fasiyamu shahraini mutatabi'aini, sai ya azumin wata biyu a jere da juna. Ya gama wannan wata ya wancan na biyu jere da juna, ba a hutawa. Kun fahimta? Mutane za su ga cewa to wai da wancan yan tabawa da azumi wa ya fi sauƙi? Azumi ya fi sauƙi. Tunda yanzu an ce ka je ka nemo bawa, wace duniya za ka je ka nemo shi? Yanzu wace ƙasa ce ake bauta? Kana iya samun ƙasa ka ce ƙasa kaza ana bauta. Da malam yakan ce wata ƙasa ake kira Bangladesh, ya ce da akwai bayi wurin sun daɗe ba yanta, amma su ma duk an yanta su. Duniya da ta samu mulki, a da ta samu kuɗi, duk ta yanta bayi. Ya ce da Saudi Arabia ga sunan birja, amma da Saudi Arabia ta samu man fetur, gwamnati duk ta sai bayi ta yanta, ba sauran bawa yanzu. Da kun ga yanzu mutane da za a ce wannan bawan sarki ne, ai babu shi. Babu. Sai da a ce da iyayensu sun zama bayan sarki ko kakanninsu sun zama bayan sarki. To a yanzu yantattu ne yanzu. Saboda ba wata kasuwa da zaka je ka ga bawa ɗaure cikin dango, cikin igiya ana saidawa. Ba kasuwa. Ba wata kasuwa.
Allah ya yi Duk yana
Na? Ai wannan yan ta'adda ne. Eh?
Da fara kisa da ta zahari ta zama iri ɗaya.
Eh. Eh. Eh, raƙaba mumina ba. Eh, wuya ake yantawa, kuma yantawa ake so a fara yi. Saboda can da lokacin bayi suka yawa. Ubangiji ta ala cikin hikima sai yake so a ta yanta mutane. A ta da kai abu sai a ce ka yanta wuya. Sai a samu ba a yanta, kaga ya dawo cikin mu. Ya dawo cikin mu da cikakken yanci. To ta haka har aka rarrage wato bayi da yawa, aka rage masu ƙarfi. Suka dawo cikin mutane, suka zama ‘ya'ya. To Ubangiji ya ce wanda bai samu ikon ‘yanta wuya ba, fasiyamu shaharai mutatabi'aini, ya yi azumin watanni biyu jere min qabla an yatamassa, kahin ya taɓa matan nan, ko ya shaho jikinta, ko ya taɓa wani abu na jikinta ya ji daɗi, an hana shi har sai ya yi wannan azumin jere. Jama'a sun fahimta? Balantana ya kai ga yin saduwa da ita. In yayi haka kuma ya ƙara laifi, kun ji laifin da ya ƙara. Shine wani laifi, gagarumin laifi wanda bai da magani sai istighfari. To lokacin da kuma kai laifi da aka ce sai dai istighfari, baka sani ba ko in kai istighfarin an ansa ko ba ansa ba. Amma abin da aka faɗa kai tsaye aka ce idan kai kaza ka yi kaza, to kana da tabbacin idan ka yi an karɓa. Jama'a sun fahimta? An gane fiƙihun da ke ciki. Fa in wada'a, to idan mutum wanda ya yi zahari sai ya taki matar da ya yi ma zahari kabla tamami shaharaini, kahin watanni biyu su cika yana azumi, ya ƙagara ya ƙosa, ranar kawai sai ya faɗa mata, sai ya sadu da ita. Falyabtadi il kafara, yanzu ya koma da kafara sabuwa fil. Eh, sabuwa fil. Jama'a sun gani?
Wancan da yake ya rushe ne.
Wancan da yake ya rushe, ya rushe.
Ko da ya kai 59.
Ko da ya kai 59. Ya ji wahala ke. Ko ya kai 59 ya rushe, sai ya sake sabuwa fil.
To malam.
Kamar wanda ke kafara azumi ne, wanda azumi wanda aka ce an ga wata ce shi bai yadda ba. Aka yi ta bala'i da shi. Daga baya sai ya yadda ya ce kai wata na na gane waɗanda suka ɗauki azumi daidai suke. To yanzu kafara ta kama shi. Idan yana cikin kafara ya azumi 55, saura biyar ko, ranar sai ce kai sai na huta. Sai ya huta rana ɗaya, duk 55 sun lalace. Yanzu tun da ya huta sai ya faro sabo. Tun da ya huta.
To malam.
Na'am.
Wannan azumi da ya tsallakewa can baya ya yi shekaru yana yin wannan tsalle-tsalle.
Eh.
Domin ya ji wa'azi.
Eh.
Tunda jahili ne wancan lokaci sai a mai uzuri, a ce can da jahili ne bai san abin da yake yi ba. Saboda haka yanzu ya rama azumin kawai ya baka kafara. Saboda in ka ce sai ya yi kafara shi zai yaushe zai biya ta?
Sai ya ci gaba da.
Sai ka zama cikin wanda ya aka ba ɗaurin dindindin ko a kurkuku. Wanda aka ba shi ɗaurin dindindin a shi ba ran da zai fito. Sai dai ya mutu a ciki. Wato kullum Ubangiji ta'ala yana sanya hukunci mai sauƙi. In ka bi sauƙin ka ji sauƙi, in ka ƙi bi sai ka ji tsanani. Kai da aka ce idan an ce an ga wata, babu inda yake rubuce a shari'a, wannan fa malamai na shan maimaitawa, suna faɗi suna ƙarawa, ba inda aka ce sai mutum ya gani da idon shi. Ba inda aka faɗa. Annabin Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi kansa, wani mutum ba kawai ya zo ya gaya mai ya ga wata, annabi ya yarda. Abinda annabi ya shaidar da shi, hal tashhadu an la ilaha illallah? Yace na'am. Wa anni rasulullah? Yace na'am. Yace Bilal a tashi a iya kuwa, kowa tashi da azumi gobe. To kun ga abubuwa sai mutane su wara wata unguwa sai su ce su malamin su ya ce ka ai azumi saboda su ba su tabbatar da wannan ganin wata da sarkin musulmi ya waɗa ba, su ba su yarda ba, ba su tabbatar da shi ba. Kamar ba su yarda ba suke cewa. Kuma zai gansu idan malamai ne waɗanda ake tare da su a cikin gwamnati, a cikin mulki, sai kuma an je idi da su. Alhali wannan idin da suke suna azumi. Da masu sarauta suka gane su, in an kawo labarin wani babban malami yana azumi, sai ran kai daɗi ya hito da dabino ko goro ya tauna, sai ce sai a mimmiƙa ma kowa. Kowa ya tauna ya tattauna ya yi ala a gani. To kaga yayi ba dan Allah ba. Yayi banza. So a taƙaice dai abin da ake so mu gane hukuncin Allah ta'ala idan yayi, in yayi hukunci lalle mu bi hukuncin nan, kada mu damu da komai. To in yayi haka falyabtadi il kafara, ya fara kafara, wa in samu bil hilali, in ku yana azumi da fitar wata ne, wato da tsayawar wata, ya fara yin kafara radda wata ya tsaya. Ina fata an fahimce ni. To yanzu tun da ba na ƙirga zai yi ba, kun san akwai na ƙirga akwai na tsayawa wata. Yanzu shi ya ce to bari in wata ya tsaya yau ɗaya, yau wata ya tsaya to zan fara azumi daga gobe na kafara. To kun ga yanzu ba ƙirga za a yi ba, ba ɗaya biyu uku huɗu za a yi ba, ba kwana 60 za a ƙirga ba, watan za a ƙirga. Mutane sun gane? To idan an ƙirga wannan wata, bil hilali ko wa in sama bil hilali fa shaharaini, to watanni biyu zai yi, ba 60 yawman ba. Ku fahimci shaharaini da 60 yawman. Ka iya cewa 60 yawman shine shaharaini ko? To shaharu ana nihin wato wununnukan da watan yayi. Watan yayi wuni kaza sai ya ɓace, sai aka ga wani. To wannan shine ake kira shaharu, wannan muddar da ya ƙare. Shi ko yaumu ana nihin a kwana ce ɗaya, gobe biyu, uku, huɗu. To wanda ya fara yin kafara ko ta kisa ko ta wannan azumi ko kuma ta wani laifin da ake yin kafara na mutatabi aini, to yana da kala biyu. Ko dai ya zan ya fara da ƙirga farkon wata, ko ya zama ya fara da ƙirga kwanaki. In ka fara da ƙirga kwanaki to sai ka yi kwana 60 kana azumi. In ko ka fara da watanni, to shi watan duk inda ya tsaya sai ka tsaya. Jama'a sun gane? Kun san wata yana tsayawa 20 da nawa? 29. To ya ƙare, kai ma sai ka tsaya. Wani ma da ya heta sai ya yi 29 shi ma ya ƙare, shi kenan ka gama. Saboda da watanni kake yi. Yawwa, ya zama shaharaini. Shaharaini, tunda wannan shaharu ya yi kwana 29, wannan shaharu ma ya yi kwana 29.
Daga nan sai ɗayan nan, sai ɗayan ramuwa
Na? Ramuwa?
bayan kafara.
Oh, shi ma ake fara yi. Shi ake fara yi na ramuwa. In ma baka fara ba dai yana nan ana binka, amma dai kayi wanda ya wajaba na kafara. Kayi na kafara. Yanzu sai ramuwa. Ka ji shi dai.
Shi ko wannan na zihari, ka ga ba magana wani azumi.
Eh. Yau na zihari ba ramuwa ciki. Sai na wanda ya sha azumi da gangan. Aka ce to kai wani fa ba a cin abinci da ranar Ramadan, ya ce to sai ni an ci me za a yi? Kaga da gangan kenan. Shi wannan yayi da gangan. Mutane dai su sani akwai wani abu wanda ake da ɗimbin jahilci, wanda jahilci yakan ɗan yi amfani wurin shi. Amma galibi shari'o'in musulunci jahilci bai cika amfani ba, amma akwai wani ɗan saurare da jahilci yakan yi amfani.
A ce wani me yasa kake cin abinci cikin Ramadana? Ya ce wallahi wuya na ji, ni na ji azumin nan akwai wuya. Sai aka ce to sai fa kai kafara. Ya ce a sha. Menene kafara? Sai aka ce kai azumi 60. Ya ce a inda na san haka kawai ba zan yi ba. To kaga shi bai sani ba. Amma wanda yake shi ya san ba a yi kuma ya zo ya yi, da irin waɗannan masu gardama da malaman su ke hana su yin azumi. Ka Allah ya taimaki wata mata, malamin unguwarsu ya hana mijinta azumi, take ni wallahi bai hana ni, shi ke aure na. Ya ce to ai ni yanzu da nake auren ki ni ba zan yi ba, ke mata ki. Ya ce a to ai kai kana da iyaka tsakanina da kai, akwai dokar da zaka bani in bi, akwai wadda ba zan bi ba. Wannan doka tana cikin wadda ba zan bi ba. Ta ce ai mu an karantar da mu islamiyya an ce la da'ata li makhluqin. Ka ji mace malam ta ilimi. Wa in naqisaini, kun gani, kun ga ƙarin bayani. Wa in naqisaini, ko da watannin guda biyu kowa ya yi naƙasu, wato kowane bai cika ba, kowane 29 ya ƙare, ko da haka suka yi, to shikenan shi ya gama. Wa illa, idan ko ba da shaharu yake yi ba, to a tamma 60 yau sai ya cika kwana 60. Allah sa mutane sun fahimci wannan. To kun ga yan uwa musulmi, addinin musulunci addini ne da yake bin komai bisa tsari. Sai ya ce faman lam yastati. To yanzu wannan faman lam yastati na nawa ne? Na biyu ne. Kun ga yanzu doron hukunci na uku za a hau. Shi wancan na farko aka fara da shi cewa ya yanta wuya, sai ya zagaya, ya zagaya, kai ba ya ma ba wahala zagaya, ba ma wuyan yanzu babu wuya, ya ba wahala kewaya babu shi. To sai aka ce to tunda bai samu yin haka bai azumi na wata biyu. To azumin na wata biyu shi kuma bai iyawa. Da ya je likita ya gwada shi ya ce kai ko azumin sati ba ka iya yi jere, ko na sati ba ka iya yi jere, saboda ulcer ta yi chronic, ta riga ta ci ta ci ta cinye shi, bai iya sati jere, dole in yi guda uku ya sha ruwa na kwana guda ko na kwana biyu ya dan huta sannan ya ci gaba. To shi ya za a yi azumin wata biyu? Babu yadda za a yi yin azumin wata biyu. To kaga shi wannan shi ne famallan ya ɗaya na biyu. Ai a siyama wanda bai samu ikon yin azumi ba bai iyawa, fa amu 60 miskina. To sai ya dawo mataki na uku ya ciyar da miskini 60. Kun fahimta? Amma sai idan ba a iya na farko ake yin na biyu, sai idan ba a iya na biyu ake yin na uku. Ba zaɓa za ka yi ba. Kuma yanzu mutane ba sa gane wannan hukuncin, zaɓa suke yi. Zaɓa yi.
ومن لم يستطع.
Eh.
نعم.
Wanda bai iya yin azumi to sai zo ya ciyar da miskinai 60.
نعم.
Kaga shine mataki na uku.
نعم.
Mataki na farko yan tabawa, to ba bawan, kaga ba inda zaka same shi, wannan ya sauka. Sai mataki na biyu azumi. Kai kuma kana da wata ƙwalsa, mummunan ƙwalsa wadda ba a iya sati ana azumi, dole sai ka likita ya ce sai ka riƙa cin abinci. Kai akwai likitan da zai ce duk awa 3 ka ci abinci. To kai ina azumi, ina labarin azumi? An ce duk awa 3 a baka magani, ko da ba abinci ba. Yan uwa kun san dai haka na faruwa. A ce duk awa kaza ya sha magani, ko a ce ya sha sau 3 a wuni. Idan ka ƙi sha sau 3 a wuni ka ja ma kanka matsala. To ina kai ina yin azumi? Ko na Ramadan ne ba za ka yi ba, saboda likita an kai karangaranga an rubuta magani an ce a tabbata wa an tsare ka'ida yana sha sau 3 a wuni. To faɗa ma yadda zai sha sau 3 a wuni ba a sha cikin rana ba, ya zai kaddara ka ce ya sha lokacin sahur, ba ɗaya kenan ba, to yaushe zai sha na biyu? Sai an sha ruwa. To yaushe zai sha na uku? Yaushe in zai kwa? To ai likita yana da awannin da yake nufi. Sai ka raba awoyin wuni uku, sai a bashi sai a kamanta shi haka, sai ya riƙa sha haka. Wannan abu duk wato kiwon lafiya ne. Addinin musulunci ya fi komi kiwon lafiya, ya fi komai iya kiwon lafiya, sannan ya fi komi kare mutunci, ya fi kowa kare jinin ɗan adam. Addinin musulunci. Ku duba lokacin da yake magana akan duk wanda ya taɓa lahiyar wani ko ya taɓa jikin wani, ya ce innan nafsa bin nafsi wal aina bil.
العين.
Aini. Yanzu kana nihin an yi haka ne kawai don shi ya ji zafi yadda wancan ya ji zafi, haka ake nufi? Ba haka ake nufi ba. Ana nufin duk abin da kai ma wani a yi maka don wani ya gani. Yanzu da aka ce a jehe mai zina in ya taɓa wani, kana nufin don kawai a jehe shi shi kaɗai a more, ko don a jehe shi ya ji zafi aka ce a haka? Saboda sauran mutane su gani su ga in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shafa mana ka ruwa, kama jike naka, shi ma kar ta zo ta shahi. Saboda haka wannan shine tsari na addinin musulunci. Ba ana yi dan kai ba ne wai kai, saboda a'a, saboda wanda zai gani yayi. Allah ta'ala ya samu gani. Min qabla an yatamassa, kahin ya shafi matar da zai shafa yayi waɗannan hukunce-hukunce, in ba wannan ya wancan, hamlan lil mutlaqi, don ya zama an ɗora shi akan mutlaqin zance, alal muqayyad, wato an ɗora shi akan zancen da aka ce an yi mai ƙaidi. Likulli miskinin muddaini, in za a ciyar da miskini kuma ga ƙa'ida shine kowane miskini ɗaya ba shi mudu 2 na shinkafa ko mudu 2 na abincin da mutanen wurin suka fi ci. Kun ga addini yana da sauƙin gaske. Yanzu an ce mu kamar na ce mu ba da mudu 2 na shinkafa an cika mana, dan ba ita ba ce majoratin abincinmu, ko ita ce? Masara ce majoratin abincinmu. Sai a bashi mudu 2 na masara. Na ji wani malami na cewa an bashi mudu 2 a bashi kuɗin gyaran su, amma dai mu ba a rubuta ba, ba mu san inda ya gano shi ba. Ya hadda sharhi yake ce ai ba a cin masara haka nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wai malam, a nan me mudu ne?
Na?
Me mudu ne?
Muddin nabi, wannan da ake hidda kono da shi shine muddin nabi, wanda in ma babu shi an ce a samu mutumin da yake matsakaici kamar ni. Ka gani ba fankacecen mutum ba ne, ni kuma ba ɗan ƙarami ba ne. To in ma hannaye na haka a zuba, a zuba, in ya cika kawai a juye, to shine mudu ɗaya.
Hannu haka.
Hannaye guda haka ba, a zuba mata masara sai ya cika, ya gama zuba, to sai in juye, shine mudu ɗaya.
To shi ne za a ba yanzu mutum za a
To mudu ɗaya sai kuma a ƙara ɗaya, shine za a ba miskini ɗaya. Duk cin shi in an gyara shi ya ishe shi. Na wa alaikum salam. Na? Ai muddaini. Muddaini. Na ka gani ya ce? Kawai. A muddaini min galibi qutil balad. Mudu biyu ake badawa na abincin da mutanen gari suka rinjaya wajen cinsa. Mudu biyu. Wataƙila ana samun wani mai ci wanda mudu ɗaya bai isa shi. Miskini fa, malam, miskini wasa ne. Ka dafa shinkafa wata ran ta gyaru da waɗan tuntayen nama sama, ko kuma kifi gyararre ka zubo sama, ka ce miskini biyu su zo su ci, ka gani, ka sha kallo. Ka ga abincin da miskini zai ci ba kaɗan ba ne.
Malam, yi daɗi ruwa zai sha ya kuke Allah ya.
Ruwa. Almuhimmu dai mai shari'a ta ce, Allah ce zalika, wannan ai at-takhfifu, sauƙaƙewa da aka yi masa fil kafarati, a cikin kafara aka dinga saukewa daga tsanani sai a ƙara saukewa, daga wani tsanani sai a ƙara saukewa. Wannan shine takhfif. Wannan sauƙaƙawa da aka yi a cikin kafara, litu'minu billahi, an yi shi ne don ku imani da Allah wa rasulihi, da manzon Allah. Ai lita'amalu, don ku aiki bi shara'ihi, da shari'o'in Allah ta'ala, allati shara'aha lakum, wanda ya shar'anta muku. Addini huwa ma shara'ahu Allahu ala lisani nabiyhi, ko wannan shine addini. Wani definition da wani malami ya ba da, addinu huwa ma shara'ahu Allahu ala lisani nabiyhi min al-ahkam. Wannan shi ake kira addini da za a tambaye ka me addini. To wannan shi kuma ya ce allati shara'aha lakum, wadda Allah ya shar'anta muku, wa tarfadu ma kuntum alaihi, kuyi watsi da abin da kuka kasance a kansa. Arrafadu shine ka kakkabar da abin da kawai baka so, ko a shimfiɗa ka zo za ka kwanta kaga wani abun nan ka kaɓe ka ba ɗauka kike ba, ka kakkaɓa can gefe. To wannan shine arrafdu, kuyi kakkaɓi, kuyi watsi da abun da ya kasance a kan ku fi ahkamil jahiliya, wanda kuke lokacin da kuna ba ku da shari'a. Idan an ce waƙatul jahiliya, ana nufin lokacin da ba shari'a.
Lokacin da mutane kawai suna zaune kara zube, babu Allah ya ce, annabi ya ce. Wannan shine waqatul jahiliya. Wa tilka, Ubangiji ta'ala ya ce kun ga waɗannan ahkamul mazkura, waɗannan hukunce hukuncen da aka ambata, hududullah, wannan haddodin Allah ne, su ne haddodin Allah. Kada kuma mutum ya kuskura ya ƙetare haddodin Allah. Ai haddada halakum, wadda Allah ya iyakance maku. Alhududu ana nuhin iyakoki, alhaddu kuma ana nuhin iyaka. Wa inna hududallahi maharimahu, abubuwan da Allah ya haramta su ne iyakokinsa. Da annabi ya ce likulli malikin himan, kowane sarki yana da iyaka. Za a ce ga iyakar shatu sarkin wani, sarki wani, ba mai tsallakewa. Yanzu nan sarkin Birnin Gwari ba yana da iyaka ba, Sarkin Zazzau na da iyaka. Duk wani sarki da zai jiwa da wani to yana da iyaka inda zai mulki, ba halin ya tsallaka ya je wurin wani. To waɗannan ko su haddodin nan da Allah ya haddade su ne iyakokinsa, wanda kuma ya tsallake iyakokin Allah, walil kafirina, a wurin kafirai, bai ce wurin wanda suka tsallake haddodi ba, sai ce wa tilka hududullah, wannan haddodi ne na Allah. Wa man ya ta'adda hududallah, duk wanda ya ƙi a ba wanda ba ne ko, wa tilka hududullah, wannan iyakoki ne na Allah, sai sa waƙafi, sai ce walil kafirina azabun alimun, kafirai na da azaba mai tsanani. Kenan masu ƙetare haddodin Allah da gangan su halatta, to kafirai ne. Haka malaman fiqh suka ce duk wanda ya halatta abin da Allah ya haramta, aka ce wannan abin Allah ya haramta shi, ce na sani, ni na halatta shi, to shikenan ya zan kafiri. Kun gane? In ya ce a'a, ni ma ai na san ba daidai ba ne, amma dai ina yi, to yana nan fasiki. Wannan shine Allah ya jiro cikin wata sura ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, sannan kuma humul zalimun, sannan kuma humul fasiqun. To kowane akwai abin da malaman fiqh suka dora akan shi. Yaya za a iya zama fasiki, ya za a iya zama kafiri, ya za a iya zama azalimi? Matakin farko, duk wanda ya ce abu kaza halal ne, ya ce barin yin azumi a watan Ramadan halal ne, kai zaman ka ci abincinka, to ya kafirta, kafiri ne shi wannan. Wanda kuma ya ci cin abincinsa, aka ce kai ya kake cin abinci cikin Ramadan? Ya ce to wallahi ni waya nake ji, amma dai ka san Ramadan wajibi ne, ce ya sani. To kaga wannan shi fasiki ne. Kun gani? To haka dai malamai suka kakkasa su. Ai ma'ulimin mai cutarwa mai raɗaɗi, sun ma'aƙaba ala tarkil hukumi, sannan ya ta'aƙibi akan barin hukunci bi hududillahi, da haddodin Allah. Idan mutum ya bar hukuncin Allah, Allah ya sa iyakoki, sai shi ya ƙibi, sai Allah ya magana da shi da akan shi ya ce inna, ko ka karanta ko bacci kake?
إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين.
Allah ya ce innal ladzina yuhadduna Allah wa rasula, lalle waɗannan da suke saɓawa Allah, suke saɓawa manzon Allah, kubitu, su kan an kaskantar da su, sun zama kaskantattu, ba su da izza. Jama'a muna ji? Ya kamata duk sanda muka je hukunci mu sa fahimta ciki, mu sa fiqihu irin yadda malamanmu suke yi. Ubangiji ya ce waɗanda suka saba ma Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ai kaza, suka saba suka ki. Manzan Allah ya ce ai kaza, suka saba, ba sa yin haka. To kubitu ai uzillu, an kaskantar da su, za su koma kaskantattu a rayuwar duniya. Yanzu musulmai ba mu jin tsoro, ba mu jin tsoro mu ce yanzu halin da muke ciki mun saba ma hukuncin Allah ne da manzon Allah. Ba mu jin tsoron haka, shi yasa muka zama kaskantattu a duniya. Ku duba a duk faɗin duniya ko ina za ka ji musulmi ba su da wani hoɓɓasa. Yanzu sai musulmin Iran ko su ma ga su ga irinsu, a su ma da kuke ganin sun nan, inda za a ba su da mu da su, sai sun zo duk sun kakkaɓe mana wurin, saboda shi'awa ne wurinsu, kuma jinin kowa ya halatta in dai bakan shi'a.
Tamkar Yahudu suke. Yahuda an baka Yahudanci, dukiyarka ta halatta, jininka ya halatta, cikin Talmudi ɗinsu haka suka ce. Komin jafatarka, bari ganin wai ko kai ba baki ba ne jafa, komin jafatarka in baka Yahudanci, kai ko kana Yahudanci in ba jinsin su ba ne, to kallon hadarin kaji yake maka. To yanzu kun ga mutane, ya kamata mutane su tashi su ta wa'azi, waɗanda ake jin wa'azinsu. Malamai manya da suke faɗa a bi duniya ta ji, ya kamata su ta wa'azi, mutane su tashi su bi Allah, su bi dokokin Allah don su zama masu izza. Fa innal izzata lillahi jami'an. Izza ga baki ɗaya hannun Allah ta'ala. To tun da hannunsa yake, sai wanda ya bi shi yake ba izza. Amma haka kawai malam ka faɗi gaskiya kuma an jima ka ci haram, kai ba gatse kake wa Allah ba kuwa? Ka karanta gaskiya a Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah, kai kuma an jima a same ka kana aikin asha na ta'addanci. Anya da gaske kake wannan abun? In ma ba dan Allah yana da haƙuri ba, ai ba mu kawowa yanzu. Yanzu kun manta da ake ba mu tarihin mutanen Annabi Ludu, abu ɗaya suke yi kacal a rayuwarsu, abu ɗaya kacal. Amma Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya ɗaga ƙasar da suke, duk iyakar inda suke ƙasa aka ɗaga ta sama. Ba su da masaniya, sannan aka juye ta, aka biyo su da ba ma mai su bi su ƙasa. Abu ɗaya suke yi. Yanzu mu abu nawa muke yi? Bai kai 10 ba. Eh? Ya wuce nan. Kai ta ƙirgawa, kai ta ƙirgawa, kai ta ƙirgawa, duk muna yi. Duk mutane na yi. Kun ga Ubangiji ta'ala yana da haƙuri. Inda irin waɗanda aka aiko masu annabawa a rani, da yanzu ba mu, wallahi da yanzu ba mu, da yanzu an juye mu. Allah ya ce ka a sha giya, sai a samu mutum musulmi ne da gemun shi da komi, komi za a gani cikakke, amma ka same shi gidan giya yana sha, yana maganganu na kawai. Lokacin muna makaranta a Sokoto, akwai wani bawan Allah muka kalle shi da azumi, cikin watan azumi, yana mashaya, ya hito waje, mashaya ciki ciki, amma ya hito waje bisa ɗan teburi haka, ɗan dandamali da kwalbashi Star da kofin shi ya zuba yana sha, mara takalin shi, ya ce, "Ku ba kallo na, ni ne Malam Ibrahim." Muka ce, "Malam Ibrahim, Allah shi ka ce amin." Kun gani? Garin Shehu Dan Fodiyo fa. Garin Shehu Dan Fodiyo. To ina ga sauran garuruwa? Ina ga irin in ka shiga irin su Kaduna ka zo na zo. Wa za ka yi ma magana? To kun ga ƴan uwa musulmi, lalle kan musulunci da muke yi mun yi daidai, kuma shi ya wajaba mu yi, don duk wani addinin da ba shi ba Allah bai yarda da shi ba. Amma to idan za mu yi udkhulul islam, minan yake cewa kafa, ku shiga musulunci ga baki ɗaya, ba gehe gehe ba, ba inda ta daɗi mu bi ba, inda ba daɗi mu saki. Udkhulu fi silmi kafa, haka Ubangiji ya ce ku shiga musulunci ga baki ɗaya. Duk wani abin da ya zo, kada kai magana kabilanci, yayi wani ɗan kabila ta ne saboda haka a ruha mai asiri, wani ɗan fatin mu ne kada a tona mai asiri, wani ɗan kaza ɗan gidan mu ne kada a tona mai asiri. Na ruwan musulunci da ɗan gidanku ko ɗan fatin ku ko ɗan kabilar ku, babu ruwan shi da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Duk wanda ya yi mashi shine zaman lafiya. Ni ina tabbatar da cewa da musulunci muke yi yadda Allah ya ce a musulunci, Allah ba zai ɗora wasu arna a kanmu ba, wallahi ba zai ɗora ba. Ai jinin musulmi malam yana da tsada. Jinin musulmi yana da tsada. Balantana a ce wani ya mai da shi kamar jinin akuya. Ko jinin akuya yanzu akuya mai wata ɗan girma ba tana da kuɗi sosai ba. Balantana jinin musulmi. Annabi rahama ya kalli Ka'aba ya ce, "Ke Ka'aba, ran mumini ɗaya ya fi ki. Dubi Ka'aban nan da kake gani, irin darajar da kake bata. Na ga masu jefa darduma in ta faɗo su shafa a jikinsu saboda darajar da suke bata. Amma annabi ya kalle ta ce, wallahi ran mumini ɗaya ya fi ki." To amma yanzu ku duba yadda ake zubar da rayukan mu, ake fitar da rayukan mumini, ake zubar da jinanan su. Ba wai garin mu ɗaya ba, ba ƙasar mu kawai ba, sauran ƙasashen duniya ma duk wannan abubuwan suna nan suna faruwa. Allah kai mana maganin su. Ubangiji ta'ala yake cewa innal ladzina yuhadduna Allah wa rasulahu kubitu kama kubita allazina min qablihim. An kaskantar da su kamar yadda aka kaskantar da waɗanda ke gabanin su fi mukhalafatihim rusulahum, saboda sabawa manzannin su da suke yi. Wa qad anzalna ayatin bayyinatin. Wala qad kum wala qad anzalna ayatin, ni ko sai ce man wa qad anzalna ayatin bayyinatin. Ni haka ya ce a cikin sharhi.
Ai nasu ne nake karantawa. Wa qad anzalna ayatin bayyinatin, haƙiƙa mun saukar da ayoyi bayyanannu, dalatun ala sidiqir rasul, masu nuni akan gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min tilkal ayati, yana daga cikin waɗannan ayoyi, hazihi, wannan aya, haisu sa'alatul mar'a, ta yanda wata mata ta zo ta tambayi manzon Allah, wa lam yujibha, annabi bai karɓa mata tambayar ta ba, wa lam yujibha anha, bai karɓa mata game da wannan tambayar ba, illa ba ada nuzul wahayi, sai da wahayi ya zo. Sanda ta tambaya ta ce, ya rasulullahi, kaza kaza kaza, abin da mijina ya man gashi gashi gashi, yana da 'ya'ya da ya'un, to zartattu, in na fita na bashi, in na ba 'ya'ya na hannun shi za su lalace, in na je da su ban iya ci da su. Annabi ya shiru, kun ga tausayi ya kama shi, bai iya ce mata komai ba tun da lokacin babu wahayi. Falau kana yaftari sallallahu alaihi wasallam ahkama, da annabi yana kirkira hukunce hukunce da kansa, bi nafsihi, da kansa, laman tazara, to da bai tsaya ya jira ba, fi misal hadhihi alqadiyya, a misalin irin wannan hukuncin, da bai tsaya jiran wani abu, da sai ce ai kaza kawai. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa, bai zance da son rai, in huwa illa wahayin yuha, sai an mai wahayi sannan ya magana. Hatta yu'rafu ko hatta ya arifa hukumar lahi fiha, sai manzon Allah hatta ya arifa hukumar lahi. Na san yan kulliya na nan na jin na yi kuskure, wani nan kada kai na ce ya arifu. Alfi'il mudari ana masa nasaba idza sabaqahu hatta, idan hatta ta riga shi sai mai nasaba. Yansibu al-fi'l al-mudari bi an al-mumara ba'da haka, ba'da hatta, akwai an al-murmara ba'da hatta. Hatta ya arifa hukumar lahi fiha, har sai ya san hukuncin Allah a cikinta. Walil kafirina bil ayati, waɗanda suka kafurta da ayoyin Allah ta'ala ba su binta kuma ba su santa, azabun muhin, suna da azaba ta walakanci. A ina za a yi masu azabar walakanci? Duniya da lahira za a yi masu azaba ta walakanci. Ai zu ihana, ma'abuciyar walakanci. Yaushe za a yi, malam?
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد.
To ranar da za a yi masu wannan hukunci, a yi masu azaba ta wulakanci, shine yawma ya ba'asuhumullahu jami'an, ranar da Ubangiji ta'ala zai tara su ga baki ɗaya, fayunabbi'uhum, Allah ya ba su labari, bima amilu, da abin da suka aikata. Duk abin da muke aikata a faɗin duniyar nan, duk sanda kai ko awa nawa kai kana yin sa aikin laifi, an rubuta shi kuma ana nan ana rubuta. Ko shekara nawa kai a duniya, an rubuta abin da ka aikata, kuma Ubangiji ta'ala zai baka labari a ranar da ya tara mu, wato da abin da mutane suka aikata min al-kufr, na kafirci, bi ayatin lahi, na kafirta da ayoyin Allah. A karanta aya mutum ya ƙimimi ya ce shi bai yarda ba. A hasahullah, Allah ya rubuta abin, ya san shi, wato ya lissafa abin. Ubangiji ta'ala ya lissafa abin da muka yi, ai hafizahu, ai ya kiyaye shi, wa katabahu, ya rubuta shi, bi mujmalil mala'ika, ko a bi amalil mala'ika, da aikin mala'iku, alhafazatul kiram, waɗanda ke tsaron mutum masu karamci. Kowa yana da mala'ikun da ke tsaron shi masu karamci. Duk inda za ka shiga, za ku shiga tare. In ka aikata alkhairi a rubuta ma lada 10, in ka aikata sharri a rubuta zunubi ƙwaya ɗaya. Har annabin Allah ce, Allah wadaran mutumin da ƙwaya shi ɗaiɗai ta zo ta rinjaye goma goma shi yawa. A je wajen awo ranar alkiyama, a auna a ga aikin da ka aikata, ake baka ƙwaya ɗaiɗai, ya zo ya yi mai ƙwaya goma goma nauyi. Kai ko wani irin lalataccen mutum ne a duniya, wani irin fajiri ne kai? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljanna, duk al'umma ta aljanna za su shiga. Yace illa man aba, sai dai wanda ya ki. Sahabbai sun yi mamaki, to ya za a ce aljanna nan da ka ba mu labari, kace fiha fakihatun wa nakhlun wa rumman kaza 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 kaza, har kace akwai huru ain, amma ka ce mutum ya ce ba zai shiga ba. Yace eh, duk wanda ya bi ni akan abin da na faɗa, ya bi, ya yadda ya bi, to ya shiga aljanna.
Wanda kuma ya saba faqad aba, to wannan ya ki shiga aljanna da kansa. Sai yan uwa, kun ga hanyar da za a ki ba ta da wuya. Mutane su san gaskiya su ƙi, su san ƙarya kuma su haɗa. To wannan kan sun ki shiga aljanna da gangan. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Ubangiji ce wal haluhum, alhali su nasuhu sun manta shi, wa nasuhu sun manta shi, ahsahu Allah wa nasuhu, Allah ya kididdige su kuma sun manta da abin da suka yi. Yanzu kai ko abin da kai satin da ya wuce kana iya tuna shi? Sai an yi da gaske an same ka wani jarumi ne zaka iya tuna abubuwan da kai satin, da irin hirar da kai da daren farko na satin da ya wuce, da hirar da kai dare na biyu, da hirar da kai dare na uku, abin da ka tattauna a kansu kana iya faɗin su. To kai shi ko Ubangiji ta'ala a hasahu ya ƙididdige shi ya lissafi shi, su ko mutane wani suhu sun manta shi. To ranar kiyama za a zo a sa su cikin zuran abin da yake kamar kamara, kamar DVD yana wucewa, kana kallon kanka, ana ninewa rana kaza mun yi kaza, ga ka kana kallo, gashi ana kallo, kamar KCCTV take ko kamar ita tana ta naɗa abin da kake a duniya. Sai ran nan sannan za ka gani. Ba Allah ya ce li kulli insanin aljanna wa da'iruhu fi unuqihi, ba ya faɗa ba? Yace kowane mutum an sa masa wani memory a nan, duk yadda za ka yabo haka ba za ka yage shi ba, yana nan yana naɗa abin duk da kake yi. Don haka ka sauƙaƙa yawan surutu, ka sauƙaƙa faɗa abin da ba gaskiya ba, ka sauƙaƙa gulma da giba da hikididi da duk, ka sauƙaƙa waɗannan abubuwa, saboda naɗa yake yi, shi yana nan yana ta naɗa. Alzamnahu da'iruhu fi unuki wa nukhrijuhu yawmal qiyamati kitaban, ranar alƙiyama za a fitar mai da shi a matsayin littafi, yalqahu, wanda zai game da shi, manshura, yana buɗe. Sai a ce da kai ko a ce da shi, iqra kitabaka, karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ya ishe ka hisabi yau. Ran kaza ga watan kaza mun zauna ni da wani da wani muka shirya ma wani kutun gwila. Kun gane? An zo an ƙirga takardun zaɓe, ya ci zaɓe, muka soke muka sa wani. Wallahi sai an faɗi, wallahi tallahi sai mutum ya faɗi, sai dan ya tuba. Mutum ya tuba ya huta. Wa man taba kamar la zambala. Rana kaza ga watan kaza, wane ya cancanci mu ba kaza, mun je ramin zinari, mu ne muke ciki muke janani da wane, muka tsinci kwara ta 400,000 muka ɓoye, daga baya muka saida muka je muka raba kuɗin mu biyu. Wallahi sai ya faɗi, ko su nawa ke da ramin sai ya faɗi, mun cuci su wane. Duk abin da kai na zalunci da na cuta da na asha da na mini da na te, duk kowane sai ka faɗa. Har sai ma mutum ya kai ga cewa mali hadal kitab, wai me ya samu wannan littafi ne? La yugadiru sagiratan wala kabiratan illa asaha, bai barin abu ko ɗan ƙarami ne, ya faɗi babba ya faɗi ƙarami, duk sai ya ƙididdige shi. Sai mutum ya ji inda za a kukan jini, daga nan a samu da wallahi sai ya kukan jini. To ko ya yi kukan bai da wani amfani. Yawma la tanfa'un nadama ake, ranar da nadama ba ta da wani amfani. A sahullahu wa nasuhu li kasarati, saboda yawan sa, aw tahawunuhum bi, ko kuma mutane sun walakantar da shi, wa atiqadihim annahu la yaqau alaihi hisabun, da iƙirarin da suke cewa su hisabi ba zai auku a kansu ba. Li ihsanihi ta'ala, li ihsaihi ta'ala, saboda lissafin sa Ubangiji madaukakin sarki, sun masa shahada ala shumuli shahadatin, sannan ya ba da shaida akan haɗaɗɗiyar shaidar sa fi qaulihi wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah yana nan a dukkan abin da ake yi. Wato ma'anar shahida halartacce ne, yana gani, yana gani. Allahu akbar. Wani ɗan adam da ya ce ya ƙoshi ya ce muna ji, muna gani, muna kuma saurari. Shi shi kaɗai yana ji, yana gani, yana kuma saurari. To Ubangiji ta'ala shine yana ji, yana gani, yana saurari. Allah ta'ala yana kallon lokacin da ake yin komai, yana sane da komai. Ko kai kaɗai kake yi yana sani, ko ku biyu ne yana sani, ko a ɗaki kake yana sani, ko a kogon dutse ka shige yana sani, yana kallon ka. Allah ta'ala ka gafarta mana. Allah ya ce alamtara, ko ba lokaci? Lokaci ya ƙare? Shikenan sai mu kwana ana. Ban ji mutumin ko bacci yake? Ban ji kayi magana ba. Eh? Bai kalla ba. Bacci yake, ko kuma ina ganin kila karatun ya ratsa wajen shi. Ka san karatu idan ya babbako yanda ka san wutar daji, ko mai yin shi sai ya tattaka shi ya wuce. Wallahi malam.
Allah ne wa shi ke saukar da wannan hukunce hukunce. Ubangiji ta'ala ka gafarta mana abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kurakurai Ubangiji ka yafe mana. Muna roƙon Allah ta'ala duk wasu abubuwa na tsoro da ke ba mu tsoro, Allah ka ba mu aminci. Ya Allah ka ba mu aminci da rahamatuka ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Wannan gari namu Allah ka ƙara mar albarka. Ya Ubangiji ta'ala, duk wanda suka tattalo mugunta da sharri da wulakanci, Allah ka ɗauke shi ka jefa a kansu. Allah ka yi mana maganin su. Ko cikin gari mutum yake ko daji yake, Allah ka san shi. Duk wanda ke nufin mana sharri, Allah ka dunkule shi ka ɗora mai ya kasa tafiya. Yana da mulki ko bai da mulki, yana da kuɗi ko bai da kuɗi, Allah ka mai da shi fanko. Ya hayyu ya qayyum ya man bi yadika alkhairu wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma stajib du'ana, Allahumma stajib du'ana, Allahumma ghfir lana dhunubana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta alam bihi minna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.